رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Laraba, 3 ga watan Jumadal Ula, haka ne, a shekara ta 1443 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan 12 a shekara ta 2021 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Riyadus Salihin daga masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke Kofar Wambai a birnin Kano. A yau insha Allah za mu yi darasi na 266 ko da bakwai, kuma insha Allah za mu tashi hadisi mai lamba ta 1883. Muna karatu cikin Kitabul Mansurat wal Milah. Mala ya ce wa an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma kala, daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, ya ce ja'a Ibrahim bi ummi Isma'il. Annabi Ibrahim ya zo da uwar ɗansa Isma'ilu, ita ce na Hajara, wanda ita asalin na Hajara baiwa ce tana na Saratu. Saratu ita ce uwar gidan Ibrahim. Da haka daga baya wani azzalumin sarki da ya soye wa Saratu fyaɗe bai samu iko ba, dan ya rabu da ita saboda tsoronta da Allah ya sa a zuciyarsa da kwarjini, sai ya ɗauki baiwa sai ya bata kyauta. Sarki ne daga cikin sarakunan da suka mulki ƙasar Misra. Lokacin da Allah ya umarci Annabi Ibrahim da ya hijira daga ƙasar Iraki ya tafi ƙasar Sham, to kuma a tafiyar ƙasa ba yadda za a yi ka baro Iraki ka tafi Sham sai ka biyo ta Misra. To a lokacin akwai wani azzalumin sarki mai yi wa matan mutane fyaɗe, to sai ya soye wa Nana Saratu fyaɗe lokacin da suka zo wucewa. To sai Allah bai bashi iko ba. To irin tsoron da ya gani, bai taɓa nufar wa wata matar aure fyaɗe ba, ya shiga wani yanayi na ban tsoro irin Nana Saratu. To irin abin nan da masu magana suke cewa a yi sauri a rabu da ƙwallon mangwaro a huta da ƙuda, lokacin da zai rabu da ita sai ya ɗauko kyautar baiwa ya bata. To wannan baiwar ita ce na Hajara. Ita kuma Saratu, kamar yadda malaman tarihi suke faɗa, a lokacin ta yi shekara 80 ko shekara 100 ba ta haihu ba. Da haka tana cikin damuwar son haihuwa. Shi kuma mijinta ya girme ta a saɓani na tsakanin malaman tarihi ko da shekara 20. In tana 80 to shi yana 100 lokacin, in tana 100 to shi kuma yana 120. Ma'ana dai dukkaninsu su biyun girma ya cin musu. Shi yana son haihuwa, ita ma tana so. To ita irin bajintan nan ta matan kirki, mata nagari, sai ta ga tunda bata haihu ba, bari ta ɗauki wannan baiwa da aka bata ta ba wa mijinta ya aure ta, ta yi Allah ya ba shi ɗa da ita. To kuma hakan ta yi. Da aka ta ɗauki na Hajara ta ba wa Ibrahim, ta ce ga wannan baiwa da aka bani, in kana so ka mai da ita mata, ta yi Allah ya azurta ku da ɗa da ita don ka samu kwanciyar hankali, ka fita daga cikin damuwar rashin haihuwa. To haka kuwa Ibrahim ya yi, ya auri na Hajara, ba daɗewa kuwa Hajara ta samu ciki. To kuma ƙa'ida ce kishi kumallon mata, lokacin da Hajara ta samu ciki dole ne kulawar mai gida zai fi kulawa da ita, saboda kulawar da ake bawa mai ciki ba kamar wacce ba mai ciki ba. To wannan kulawar da ake bawa Hajara sai ya motsa kishin Saratu. Yanzu shi kenan wannan yarinyar da ta zo bayan bayana za ta samu ɗa, su kenan za su cinye gida, za su janye hankalin mai gida su banne. To wannan sosuwar da zuciyarta ta yi, shi kuma Allah sai ya ce a yi mata bajinta, a ɗauke amaryar da jinjirin ɗanta da ta haifa a kai su daji a ajiye, ita a dawo a ci gaba da rayuwa da ita. To kuma haka aka yi mata. Da haka aka ɗauki Nana Hajara da ɗanta Ismail yana goye, aka kai su daji aka ajiye. Ibrahim ya dawo ya ci gaba da rayuwa da Saratu a ƙasar Sham. To wannan shine asalin tarihin kafuwar garin Makka, shine kuma asalin tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Matukar kana so ka ɗauko tarihin Annabi sai ka ɗauko daga nan, saboda zuwan Ismail a goye zuwa garin Makka wannan shine ɗan ban samuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine hadisin da za mu karanta. Abdullahi dan Abbas ya ce ja'a Ibrahimu bi ummi Isma'il, Ibrahim ya zo da uwar Isma'il, wa bibniha Isma'il, da ɗanta Isma'il ɗin, Wa hiya turdi'uhu, a lokacin tana shayar da shi yana goye, hatta wada'aha indal baiti, ya aje ta a daidai inda nan ne a yau ɗakin Ka'aba yake, inda dauhatin, a wajen wata makekiyar bishiya, fauqa Zamzama, tudu da inda rijiyar Zamzam take a yau. Duk wanda yake zuwa haji ko umra zai ga da rijiyar Zamzam da ɗakin Ka'aba makota ne. To a nan wannan wajen lokacin yana daji yana fili, a nan ne aka je aka aje Nana Hajara da ɗanta Ismail yana goye. Fi a'lal masjidi, a waje mai ɗan tudu na masallacin harami. A lokacin ma ba masallacin, amma dai ana ba mu labari da misalin yadda wajen yake tun kafin ya zama yadda yake a yau. Walaysa bi Makkata yawma idhin ahadun. Ibn Abbas ya ce a wannan lokaci ba mutum ko ɗaya a Makka, domin daji ce. Walaysa biha ma'un, kuma filin wajen ma daidai da ruwa babu, tsandauri ne, fako ne. Fa wada'ahuma hunaka, Ibrahim ya je ya aje su a nan wajen. Wa wada'a indahuma jiraban fihi tamrun, ya aje musu burgami irin jaka ta mutanen da da ƴan ƙwayayyakin dabino a ciki ba mai yawa ba. Ita ce a madadin food flask na yanzu ko flask ɗin shayi na yanzu. Mutanen da suna da jirab, burgami, wata jaka ce ta fata. In abu ne mai sanyi aka sa yana da wahala ya yi zafi, domin zafi bai fiye ratsa fata ba da sauri. In abu ne mai zafi aka sa zai daɗe bai huce ba, domin iska ba ta fiye ratsa fata ba da sauri. Da haka shine a matsayin food flag yanzu, shi ake kira da jirab da Larabci, da Hausa a ce burgami. Wasiqa'an, da kuma salka, ‘yar ƙaramar buta ta ruwa, fihi ma'un, cikinta akwai ɗan ruwan da bai taka kara ya karya ba, bai wuce a shanye shi kwana ɗaya biyu ba, musamman ga mace mai goyo. Thumma qaffa Ibrahimu munɗaliƙan, sai Ibrahim ya juya baya ya ci gaba da tafiyarsa. Da ya aje ta, ko na bakku lafiya bai ce mata ba, ko ban kwana bai mata ba, kawai ya juya kansa ya ta tafiyarsa. An gane ko? To shin rashin juyawar rashin nuna kulawa ne gare ta? Rashin juyawar rashin bankwana da ita na nuna baya santa, ga ɗanta ya ajiye? Ba haka ba ne ba, wata hikima ce ta musamman. Da yawa zaka ga iyayen Hausawa sun ɗauki wannan salo a wajen tarbiyya. Wani lokaci kana son ɗanka kake kau da kai ka bashi waje ya sha wahalar rayuwa, cikin wannan shan wahalar rayuwar a nan zai samu ɗaukaka. Amma duk lokacin da yaro ɗan ƙarami kake ta jansa, kake ta nuna kar wani abu ya same shi, in abu ya same shi na kuka kai ma ka taya shi kuka, to ka lalata shi. Duniya ba haka take ba, kai ma ba irin wannan tarbiyyar iyayenka suka yi maka ba, da kuma irin ta suka yi maka da yau baka zama abin da ka zama ba. To da haka Ibrahim ya kau da kai, ya ƙi kallon matar, ya ƙi kallon jinjirin ta ɗa, ya kama hanya ya tafiyarsa. Wasu malaman tarihi suka ce abin da ya sa ya ƙi kallonta, idan ya tsaya ya kalle ta za ta karya masa zuciya, za ta yi masa maganganu, yanzu Ibrahim haka za ka tafi ka mu, yanzu ga wannan ɗa na goye. To shi kuma umarnin Allah ne, babu sauyi, dole sai ya bi. To da ya tsaya ya bi wannan magiyar tata zai fashe da kuka. To in kwa Ibrahim ya kuka, ita ma ba za ta zauna ba. Ba yadda za a yi namiji ya kare mace ta dake, ba zai yi ba. To wannan yasa Ibrahim ya ƙi kallanta, ko haɗa ido bai yadda sun yi ba, ya juya kai kawai ya ta tafiyarsa. Fatabi'athu ummu Isma'il, uwar Isma'il ta biyo Ibrahim a baya da baya, tana ta yi masa magana ko kula ta baya yi. Faqalat, ta ce, ya Ibrahim, aina tadhhab? Ya Ibrahim, wai ina zaka tafi ne? Wa tatrukuna bi hadha alwadi alladhi laysa fihi ins, zaka bar mu a wannan kwazazzaban da babu mutum a ciki, wala shay, ba komai a ciki. Faqadan lahu dhalika miraran, tai ta gaya masa wannan kalmomin, ya Ibrahim, aina tazhab wa tatrukuna bi hadha alwadi alladhi laysa fihi insun wala shay. Tana ta gaya masa wannan kalmar amma bai saurare ta ba. Wa ja'ala la yaltafitu ilaiha, Ibrahim ko waiwayawa ya kalle ta baya yi, tafiyarsa yake yi. Faqalat lahu, to sai Allah ya datar da ita, sai ta faɗi wata kalma wacce kuma dole ne Ibrahim ya amsa. Kalmar shine, Allahu amaraka bi hadha, Allah naka ne ya ce kai mana haka? To su annabawa duk lokacin da ka faɗi Allah za su yi ƙasa. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum. To da haka tana cewa Allah sai ya saurare ta. Allah naka ne ya ce kai mana haka? Ƙala, sai ya ce na'am, shine ya ce. Ƙala, to ita kuma saboda ta cika da tauhidi sai ta ce, idhan la yudayyi'una, to wallahi in kwa shi ya ce kai mana haka kuma kai, ba zai tozarta mu ba. Domin inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Duk wanda Allah ya ce yi yayi, to ba zai taba ga cewa wayyo Allah ba, domin bin Allah maganin wayyo Allah. Thumma raja'at, Da ta ji haka sai ta dawo ta ƙyale Ibrahim ya ci gaba da tafiyarsa. Fanɗalaka Ibrahimu, Ibrahim ya tafi, hatta idza kana inda thaniya, har sai da ya zo wani waje wanda a yau ake kiransa da suna Thaniya. A da can babu wajen, ballantana har a sa masa suna. Duk wannan misalai ne Ibn Abbas yake gaya mana. Inda Ibrahim ya je ya tsaya a yau sunan wajen Thaniya, amma a da babu wajen, babu sunan wajen. Kamar Ƙofar Wambai shekara 1000 baya babu ita, ko ba haka ba? Amma in masu ba da tarihi za su ba da tarihi sai su ce abu kaza ya faru a wajen da a yau sunansa Ƙofar Wambai a Kano, amma a da lokacin da abin ya faru ba ma wajen, ba wajen kwata-kwata, ma'ana ba unguwar, ballantana sunan ƙofar. Ina fatan kun bayyanci wannan. Da haka Ibrahim har sai da ya zo wani waje da ake kira da suna Thaniya, in ji Abdullahi dan Abbas, wanda a Thaniya din makanun ma'ruf, waje ne sananne, kamar yadda Dr. Abdulkadir Irfan ya faɗa, ya ce indal Hajun, a wani waje da kuma ake kira da suna Hajunu, qaribun min Makkatal Mukarrama, dab da shiga Makka wajen yake. An gane ko? Kamar Kano ce ka ce har sai da aka zo Na'ibawa, kaga Na'ibawa gab da shigowa Kano ce. Ko har sai da aka zo Ɗanladi Nasidi ga wanda zai shigo ta gabas, kaga gab da shigowa Kano ne. Ko har sai da aka zo Mil Tara ga wanda zai shigo ta arewa, ko wannan duk gab da shigowa Kano ne. To ita ma Saniya wani waje ne wanda daga shi sai ka shiga garin Makka. To sai da Ibrahim ya zo nan zai fita daga Makka, haithu la yarawnahu, a inda ya tabbatar matarsa ba ta ganinsa, ya riga yayi mata nisa, ya wuce inda ido ke iya ganowa. Istaqbala biwajhihi albaita, to a nan ne sai ya juyo sai ya kalli inda take, daidai inda a yau ɗakin Ka'aba yake. Thumma da'a bi ha'ula'il kalimat. Ibn Abbas ya ce to sai ta kwarara wa garin waɗannan addu'o'i da waɗannan kalmomi da Allah ya ambata a cikin suratu Ibrahim. Wa rafa'a yadayhi, a yayin addu'ar ma sai da ya ɗaga hannuwansa guda biyu. Faqala, sai ya ce rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharrami rabbana li yuqimus salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Yace rabbi, ya Ubangiji, inni askantu, gani ni na zo na zaunar, min zurriyati, da wani ɓangare na iyalaina, biwadin, a wani fako, gairi zi zar'in, wanda ko shuka ba ta fitowa a wajen saboda bushewarsa, inda baitikal muharram, a wajen ɗakin ka mai alfarma. To cewa inda baitikal muharram, a nan ne waɗansu malaman tarihi da malaman tafsiri da sharhin hadisi suka ce wannan ya nuna Ka'aba ta girmi Ibrahim, daman akwai ta, domin ya ce inda baitikal muharram. Shi yasa a tarihi wasu malamai sun ce farkon wanda ya fara gina Ka'aba Annabi Adamu ne. A wani kaulin aka ce a'a, mala'iku suka gina. To tun daga nan duk wanda ya biyo bayan su kuma renovation yake yi, sabunta mata gini yake yi. Manzo Allah ya sabunta gininta, Ibrahim ma da Ismail sabunta gininta suka yi. Waɗansu malaman suka ce a inda baitikal muharram baya nuna cewa akwai ɗakin, ma'ana inda za ka yi ɗaki mai alfarma. Domin dai a cikin suratu Ibrahim ɗin Allah ya ce wa izbawu ana li Ibrahima makanal baiti, tuna yayin da muka nuna wa Ibrahim wajen da zai mana ɗaki. A lokacin babu ɗakin, amma ga filin wajen, kuma daga baya aka ce ya zo ya gina. To da aka ya ce rabbana li yuqimu sala, Allah ka san na zo na aje su a wajen nan ne ba dan komai ba sai dan su samu damar tsayi da sallah. Malamai suka ce me yasa ya wari sallah kadai, alhalin ga ayyukan ibada da yawa, ga tauhidi shine na farko, ga zakka, ga hajji, ga azumi, amma bai ce rabbana li yahujju ba duk da a Maka ma ya ajiye su. Sai ya ce li yuqimus sala, suka ce saboda muhimmancin sallah. Kuma wannan ya nuna har a addinin Annabi Ibrahim akwai me? Sallah. Ɗansa Ismail ya gaji haka, wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyyan wa kana ya'muru ahlahu bis salati wa kana 'inda rabbih mardiya. Da haka a shari'ar Annabi Ibrahim akwai sallah, a shari'ar ɗansa Ismail akwai sallah, shari'ar duk annabawan da suka wuce akwai sallah, sai dai ba dole ta zamo 100% irin tamu ba, lokutan da adadin. Domin Annabi Musa a tafiyar Isra'i da Mi'raji da ya tambayi manzo Allah me aka baka, ya ce an bani kam sallah guda 50 a wuni da dare. Sai ce koma, Allah ya aike ni zuwa ga Banu Isra'ila, sun fi mutanen ka shauƙin addini, amma ba su iya sallah 50 a wuni ba. Kaga kenan shi ma an bashi sallah. To da haka dai ya ce rabbana li yuqimu sala, ya Ubangiji ne haka ne dan su tsaye da sallah. Faj'al afidatan minan nas, Ubangiji ka sanya wasu 'yan zukata na mutane, Tahawi ilaihim, su karkata zuwa gare su. Ibn Abbas ya ce kash, ina ma dai Ibrahim ya ce faj'al afidatan nasi, amma sai ya ce afidatan minan nasi.
Ya ce da Ibrahim ya ce Allah ka sa zukatan mutane duk su karkata gare su, ya ce to da duk mutanen duniya sun musulunta. Da yau babu ba Yahude, da yau babu ba Nasare, da yau babu ba Maguje. Amma Ibrahim da kansa shi ya taƙaice addu'ar, ya ce Allah, wasu daga cikin mutane nake so su so mutanen wajen nan, wasu daga cikin mutane nake so su karkata zuwa ga wannan waje, amma ba duka ba. Af'idatan minan nasi tahwi ilaihim yarzuquhum minas samarati la'allahum yashkurun. Lafazin af'ida ala wazni af'ila jam'i ne na fu'ad. Fu'ad, in aka ce fu'ad ana nufin zuciya. Af'ida zukata, duk da af'ida ala wazni af'ila jam'u qilla ne. Af'ilatun af'ulu thumma fi'ila thumma af'alu jumu'u qilla, kamar yadda Ibn Malik ya ce. Duk abin da aka gina shi ala wazni af'ila, kamar af'ida, an gane ko? Kamar as'ila, to jam'i ne amma wanda yake nuna bai taka kara ya karya ba. As'ila yan wasu tambayoyi ba da yawa ba. Af'ida yan wasu zukata ba da yawa ba. An gane ko? To da haka ya ce fajal af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarat, ya Ubangiji ka azurta su da dangin kayan marmari, la'allahum yashkuruna, dan su samu damar yi maka godiya. Maka garin da ko ciyawa ba ta fitowa, amma a yau in ka je babu wani dangin kayan marmari da ba za ka samu ba a Makka. Allah ya wajen albarka, za a ɗauki mangwaro daga nan a kai can, amma in ya shiga can sai ya fi nan kyau, sai kaga ya canja. Mangwaro in ya shiga Saudi Arabia sai ya canja. Goba za a shuka ta a wata duniya, a yi odarta, a yi smogalin ɗinta a kai ta Saudi Arabia, amma tana shiga sai ta canja. Albarkar addu'ar Ibrahim. Warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Allah ka azurta su da dangin kayan marmari dan su zamo masu godiya a gare ka. Da haka ya ce hatta balaga yashkuruna, har sai da ya kai faɗin Allah la'allahum yashkuruna. Wa ja'alat ummu Isma'il, daga nan Ibrahim ya tafiyarsa. Yanzu an gama magana, Ibrahim ya bar Makka, ya yi musu addu'a, ya tafi ya ba su. To an dawo kuma cikin gari, me yake faruwa a dajin da aka aje uwar Isma'il da shi Isma'il din? Ibn Abbas ya ce wa ja'alat ummu Isma'il, mahaifiyar Isma'il sai ta ci gaba turdi'u Isma'ila, tana shayar da ɗanta Isma'il da nonanta. Wa tashrabu min dhalikal ma, tana sha daga wannan ruwa da mijinta ya bar mata a yar salka, a yar jarkar da bata taka kara ta karya ba, hatta idza nafida ma fi siqa'i, da haka har sai da ruwan ya ƙare. Ruwan kansa shan dabara ake masa, domin in ka san kana da ruwa kaɗan ba ka zage ciki ka shanye shi lokaci ɗaya, sai dai ka ɗan sha ka jiƙa maƙogwaro, ka kuma jira an jima kafin wata ƙishirwar ta kama ka, ita ma ka ɗan tsotsa. To da haka tana shan sa haka hakan, amma dole sai ya ƙare, saboda daman ba mai yawa ba ne ba. To bayan ruwan ya ƙare, aɗishat, sai ƙishirwa ta kama ta, ita na Hajara mahaifiyar Ismail. Wa aɗisha bunuha, ɗanta Ismail shi ma ya kamu da ƙishirwa. Wa ja'alat tanzuru ilaihi, sai ta zira masa ido tana kallon sa, tausayin uwa da jaririnta. Ƙishirwa ita kanta ta ci ƙarfinta, ballantana kuma jaririnta, duk dauriyarta. Ka san in dai babba zai daure, to yaro ya fi ƙarancin dauriya. Dauriyar babba da ta ƙarami ba iri ɗaya ba ce. To ita kanta ƙishirwa ta kama ta, ina kuma ga ɗan? Da ka sai ta zira masa ido tana kallo, ta fidda rai ta ga yaya Allah zai da shi, zai mutu a idanta. Yaltawi, yana ta jujjuyawa. Auƙala, ko mai ruwa ya ce ya talabbatu, yana ta shure-shure da bige-bige irin na yara. Fanɗalaƙat karahiyata an tanzura ilaihi, saboda tsoron ma kada ya mutu a gabanta, saboda tausayin uwa sai ta tafi ta bashi. Fawajadati safa aqraba jabalin fil ardi yaliha, sai ta tadda dutsen Safa shi yafi kowane dutse na ƙasa kusa da inda take. Faqamat alaihi, sai ta hau kansa. Sun mastaqbalatil wadiya, sai ta kalli ramin da yake ƙasan dutsen Safa, domin a ƙa'ida duk waje mai tudu zaka samu gefensa kuma akwai mai kwari, rami. To bayan ta hau dutsen Safa, sai ta hangi ramin da ke tsakanin dutsen Safa da inda take. An gane ko? A cikin Fathul Bari a ruwayar Ata'u dan Sa'ib ya ce walwadi yawma izin amiqun, kuma ramin a lokacin zurfi ke gare shi. Haka Ibn Hajar ya faɗa a ruwayar Ata ibn Sa'ib. Tanzuru hal tara ahadan, abin da yasa ta hau dutsen Safa leƙawa take dan ta hango nesa, shin za ta hango wani wanda zai kawo mata taimako? Falam tara ahadan, bata ga kowa ba. Fahabatat min safa, sai ta sauko daga dutsen Safa, hatta iza balagatil wadiya, sai da ta shiga cikin ramin can ciki. Rafa'at darafar dir'iha, Sai ta ja gefen zaninta ko gefen doguwar rigarta, domin idan mutum zai hau wani waje mai tudu, in yana da riga mai yalwa ko zani mai yalwa, sai ya yi mai sai ya riƙe shi, ya tattare shi saboda ya samu damar hawa don kada ya harɗe shi. Summa sa'at sa'ayal insanil majhudi, sai ta taƙarƙare, ta numfasa, ta yi gudu irin gudun mutumin da wata wahala ta biyo shi, kamar ka ce gudun ƙwatar rai, domin gudun hawa dutsen Marwa da za ta yi, in ba da ƙarfi ta taho ba, ba za ta iya hawa dutsen ba. To shine da ta shiga kwarin tsakanin dutsen Safa da dutsen Marwa, yanzu kuma so take ta hau Marwa, sai ta tattare gefen rigarta, sannan ta fita a guje, hatta jawazatil wadiya, da haka sai da ta fita daga kwarin. Thumma atatil Marwa, sannan sai ta hau dutsen Marwa. Faqamat alaiha, shi ma ta tsaya a kansa. Fa nazarat hal tara ahadan, ta dudduba ko za ta hango wani. Falam tara ahadan, bata ga kowa ba. Fa fa'alat zalika sab'a marrat, sai da ta yi haka sau bakwai, ta hau Safa, ta gangaro, ta sauka, ta hau Marwa, ta gangaro, ta hauka, ta sauka, ta hau Safa, haka sai da ta yi sau bakwai. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Abdullahi dan Abbas zai faɗa, Allah ya ƙara musu yadda, da ya zo kan wannan gaba sai ce qala nabiyyu, manzon Allah da yake ba mu labarin da ya zo nan sai ya ce fa zalika sa'ayun nasi bainahuma, wannan shine asalin inda aka samo sa'ayi bainas Safa wal Marwa ga wanda ya je aikin haji ko ya je umara. Tunawa kake da wahalar da mahaifiyar Ismail ta sha wajen nema masa ruwa. Yanzu kaga kai an gyara wajen, an yi tile, an sa air condition, amma da ya kake numfashi ka je ka dawo? Amma mace a tsananin sahara, ba ruwa, a tantagaryar tsandauri, lokacin wajen yana tsantsagwaron rami, daji da ƙayoyi da komai, haka ta rinka kaiwa tana komowa sai da ta yi sau bakwai. Kaga wannan yana nuna maka jarumtakan matan da, kuma wannan yana nuna maka hidimar uwa wajen ceton rayuwar ɗa. Mahaifiyar Ismail duk wannan hidimar ta yi ne don ta ceci rayuwar ɗanta, ba ta kanta take ba. Falamma ashrafat alal Marwa, bayan ta hau kan dutsen Marwa ta tsaya, sami'at sautan, sai ta ji wata ƙara ko ta ji wata murya. Faqalat, sai ta ce sahi, ki shiru. Ita da kanta ta gaya wa kanta haka, ki shiru, ma'ana ita da kanta tana umartar kanta da ta yi shiru don ta jiyo wannan muryar ta mecece. Turidu nafsaha, tana nufin ta ba wa kanta da kanta umarni, domin kalmar sahin bi ma'ana uskut. Thumma tasamma'at aidan, sannan sai ta sake kasa kunne dan ta sake jin wannan muryar da ta ji ta lokacin ba tana cikin nutsuwa ba, za ta sake ji. Faqalat, sai ta ce qad asma'ata in kana indaka gawafun, kai me wannan murya, kajiyar an ji ka, in akwai wani taimako kawo. Fa idza hiya bil malak, kawai sai ga mala'ika Jibril ya bayyana a gare ta. A nan malamai suna faɗa cewa mala'ika Jibril ne ya bayyana a gare ta. Shin ya bayyana a gare ta a sifa ta mala'ika? Ba a faɗa ba. Ya bayyana a gare ta a sifa ta mutum? Ba a faɗa ba. Wannan ya nuna maka kana da nassi guda biyu da suke nuna mala'ika ya bayyana ga wasu mata guda biyu, ɗaya da nassin Qur'ani, ɗaya da nassin hadisi. Mata ta farko na Maryam, wa zkur fil kitabi Maryama idh intabazat min ahliha makanan sharqiyyan fattakhadha min dunihim hijaban fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiya. Jibril ya bayyana ga Nana Maryamu, amma ya bayyana gare ta ne a sifar mutum. Aya ta nuna basharan sawiyan, mutum mai cikakkiyar halitta. To kaga babu tsoro a tare da ita tunda a mutum ya zo mata. Amma ita na Hajara ba a faɗi a wace sifa mala'ikan ya bayyana gare ta ba. Maryam dai ta zo bayan Hajara da daɗewa. Daka Hajara la'alla tafi Maryam jarumtaka da sadaukantaka. Kun san mutanen da sun fi mutanen yanzu jarumtaka da sadaukantaka, kuma ko mutanen yanzu na birni sun fi na ƙauye. Yanzu inda wata delu a ƙauye za ta tafi da daddare, kai baka isa ka je shi ba da rana. Ga ta mace ce, hannunta ba komai, kila in tafiya ta tafiya ma takalminta ya tsinke, ta ɗauka ta ɗora a ka ta ci gaba da tafiyarta. Amma kai billahi lazi ko a babur aka ce ka shiga wannan wajen baka isa ka shiga ba. Za ga mata da daddare a ƙauye suna tafiyar su, ba sa tashi tafiya ma yadda ka san motocin zuwa Sokoto ɗaya da daddare. Ai gari kaza za a kai amarya, ai gari kaza akwai sadakar 40 gobe, ai gari kaza. Za ga mata da daddare ta shaci hanya ta shiga daji. To zai iya yiwa Hajara tun da ta dace ta yi mala'ikan a sifar mutum ya bayyana gare ta, ta jura ganinsa. Zai yi kuma ba a sifar mutum ya bayyana gare ta ba, ya bayyana gare ta ne a sifar mutum kamar yadda ya bayyana ga Nana Maryamu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu. Da ka fa'iza Hiya bil malak, sai ga mala'ika ya bayyana gare ta inda mawdi'i Zamzam, shi kuma mala'ikan ya bayyana gare ta ne a daidai inda rijiyar Zamzam take a yau. Ya zo a hadisin Sayyidina Ali, ruwayar Ɗabarani da sanadi mai kyau, ya ce fanada ha Jibrilu, Jibrilu sai ya ƙwalla mata kira, faqalat man anta? Kaga jaruma sadauka, yanzu kai a daji kaji an ce wane, ai sai ka fara ba da haƙuri, musamman in hanyar Abuja ce zuwa Kano. Allah ya kiyaye. To amma ko Annabi Musa yana cikin ulul azmi na rusul, amma a cikin daji da aka kira shi tsorata yayi. Wa hal ataka hadisu Musa izra'a naran faqala li ahlihim kuthu inni anastu nara la'alli atikum minha biqawsin aw ajidu 'ala an-nari huda falamma ataha nudiya ya Musa. To amma fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Musa sai da ya tsorata. Sai aka ce innaka bil wadi al muqaddas tuwa wa ana inni ana rabbuka fakhla'ana alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa wa ana ikhtartuka fastami lima yuha innani ana Allah. Duk ana gaya Musa ne dan ya kwanta da hankalinsa, dan ya tsorata. A cikin daji aka kira shi, amma ga Hajara uwarsa daukai a daji an kira ta, ta ce waye kai, man anta, waye kai? To haka wannan ruwaya cikin Mu'jam na Imam Tabarani ta nuna. Qalat, sai ta ce ana Hajaru ummu waladi Ibrahim. Ta ba da cikakken adres, ta ce ni ce nan Hajara uwar ɗan Ibrahim. Ba kuskure a cikin abin da ta faɗa, ba ta ce ba ni ce Hajara Ibrahim, irin abin da matan yau suke yi, nutso da malfa, kiran kansu da sunan mazajensu don su nemi matsayi. A'a, kira kanki da sunan babanki shine asali. Uba miji ba uba ba ne. Duk daɗin aure miji yana matsayinsa, uba yana matsayinsa, kar a ciwa kowa matsayinsa. To daka ta ce ni ce Hajara amma uwar ɗan Ibrahim. Kaga ɗan shine na Ibrahim, amma ita tana da babanta, bata jingina kanta zuwa ga mijinta ba, kuma ta ba da cikakken adireshi wanda babu wani munamuna a ciki. Ƙala, sai mala'ikan ya ce da ita fa'ila man wakkala kuma, to Ibrahim ɗin wa ya sa ya kula da ku da ya aje ku a wannan daji? Ƙala, sai ta ce ilallahi, Allah ya ce kula da mu. Ƙala, sai mala'ikan ya ce da ita wakkala kuma ila kafin, ya ba da ajiyar ku ga wanda ya isa, ya isa muku, ba ku da matsala. To wannan a ruwayar Ɗabarani, babu ita a cikin nan, na kawo mana ita don fa'ida. Daka inda maudi'i Zamzam, wannan duk gwagwarmayar da tattaunawar tsakanin Hajar da mala'ika ta faru ne a daidai inda yau rijiyar Zamzam take, domin a lokacin babu Zamzam ɗin. Dan za mu ji yadda kuma daga baya aka samu Zamzam ɗin. Fa bahasa bi aqibihi, to a nan ne shi mala'ikan ya sa diddigensa sai yayi tona haka. An gane ko? Yayi tona haka kamar yadda irin dabba mai kofato take yi ta ɗan ja ƙasa, sai ya sa ƙafa haka sai ya tono, amma bi aqibihi, da kafa irin ta mala'ika. Aw qala bi janahihi, a wata ruwayar ko Abdullahi dan Abbas ya ce da fiffikensa yayi tonan haka. Hatta zahara ma'u, kawai sai ga ruwa ya fara bulbulowa. Faja'alat tahuduhu, sai ku ita mahaifiyar Isma'il da ta ga ruwa yana bulbulowa daga ƙasa bata firgita ba, bata tsorata ba, kawai sai ta fara tare ruwan, tana dan masa ganuwa dan kai ya bazama. Wa taqulu biyadiha hakaza, Ibn Abbas ya ce tana yi da hannunta haka haka, yana kwatantawa. Wa ja'alat taghrufu al-ma'a fi siqaiha, ta ci gaba da kwamfatar ruwan tana zubawa a cikin wannan ƴar ƙaramar jarkar tata. Wa huwa yafuru, ruwan ku sai bulbulowa yake yi. Ba'da ma taghrufu, duk lokacin da ta kamfata a maimakon yayi ƙasa sai ya ƙaru. Wa fi riwaya, a wata ruwayar, bi qadari ma tagrifu, gwargwadon abin da ta ɗiba gwargwadon yadda yake ƙaruwa kenan. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Abdullahi dan Abbas Allah ya kara musu yadda ya ce, qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah da yake ba mu labarin da ya zo kan wannan gabar sai ya ce yarhamullahu umma Isma'ila, Allah ya ji kan mahaifiyar Isma'ila, law tarakat Zamzama, annabi ya ce da ta ƙyale ruwan Zamzam ba ta yi masa ganuwa ba, ba ta ɗan tona masa rami ta tsare shi a waje guda ba. Au ƙala, ko ya ce laulam tagrib min alma'i, da a ce ba ta kamfaci ruwan ba, lakanat Zamzamu ainan ma'ina, da ruwan Zamzam yau ya zama teku wanda za a ke sha. Amma wani abin da zai baka mamaki, ruwan Zamzam dabara aka yi masa sai aka yi shi kamar rijiya, a iya inda yake a iya nan yake.
Kamar yadda wata rana na taɓa yin tambaya game da ruwan Zamzam, wani Balarabe yake bani labari a aikin umra da na taɓa zuwa. Ya ce yana daga cikin wata mu'ujiza da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa ruwan, ba a wayarin ɗansa, ba a jansa. Mu ɗauka cewa duk wani ruwa da ka sani ana iya jansa daga wani waje a kai shi wani waje ta pipe ya tafi, to amma Zamzam baya bin pipe. Duk inda kaga Zamzam ɗaukarsa aka yi aka kai shi. Yanzu ku kalli tazaran Makka da Madina, wajen kilomita 600 ne da wani abu. Amma duk wanda ya je Madina ba zai ga Zamzam ya yanke ba a masallacin Annabi, sai dai kai ta ganin tireloli da suke kawo shi. Da a ce zai jawo ta pipe, da Saudiya ba za ta rinka kai shi a tirela ba. Yadda aka yi pipe ɗin mai daga irin su Fatakwal aka kawo shi jihohin arewa, to da haka za ta ja shi. Don himmar Saudiya ta fi himmar Najeriya ba haɗi. In dai Najeriya ta iya binne pipe daga Fatakwal ta kawo shi Kano, to Saudiya za ta iya jan pipe daga Saudi Arabia ta kai shi Amerika ko ta kawo shi Najeriya, musamman in abin da ya shafi hidimar harami ce. To amma shi ruwan ne ba a yi masa haka. Wannan wata mu'ujiza ce ta ruwan, haka Allah ya yi shi. In kana son sa sai dai ka bi shi, amma ya fi ƙarfin ya biyo ka ko a ɗauko shi a kawo, amma ya fi ƙarfin ya taho ba siɗi ba saɗaɗa saba halalan salin alin. To in ruwan Zamzam yana jawuwa, me bambancinsa da shi da kaza da kaza na ruwa da muke sha? Shi ma sai ya zama irin ruwayenku. Amma ruwan Zamzam ba shaka tafin ruwa ba ne ba, ruwa ne mai daraja. Yana daga cikin darajarsa, kamar yadda za mu ji a nan gaba, Nana Hajara da ruwan Zamzam take sha, shine abinci shine abin sha. Shi ruwan Zamzam bambancinsa da sauran ruwa, in ka ci shi yana da sinadaran abinci. Yanzu kaga ruwanmu duk wanda ba na Zamzam ba, in kana jin yunwa ka sha shi sai dai ya ƙara ma me yunwa, sai ya kulle ma ciki saboda bai da sinadarin abinci. Amma shi Zamzam yanzu in ka sha shi ko baka ci komai ba, to zai riƙe maka ciki kamar ka ci abinci. Sinadarin abinci akwai a cikinsa, bayan sinadari na magani, yana da sinadari na magani. Kuma bayan alfarma da yake da ita, manzo Allah ya ce ma'u zamzama lima shuriba lahu, duk abin da ka sha ruwan Zamzam da niyyarsa kai addu'a, Allah zai amsa maka. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani yake faɗa, yace akwai wata rana da wata cuta ta taɓa damunsa a cikin cikinsa. An je asibiti an yi komai an auna, ciwon yana nan, likitoci suka sa masa ranar aiki. Sai ya zo ya tare a cikin harami, baya cin komai baya shan komai sai ruwan Zamzam. Lokacin aikin yana yi, da ya koma asibiti aka auna sai aka ga ciwon babu, Zamzam ya narke shi. Kuma wannan ba ɗaya ba ba biyu ba, wannan na Albani na sani, ina jin Ibn al-Qayyim al-Jawziya ma ya taɓa faɗar haka. Da haka ruwan Zamzam yana narke da yawa daga cikin cututtukan ciki wanda a bincike sai an yi operation, amma sai ka ga in dai an lizumci shan Zamzam sai ya narke su. To wannan yana daga cikin alfarmar ruwan. Kuskure da kawai muke yi shine sai a ce wai ba a tsarki da ruwan Zamzam, yaro ba zai kashi ba a yi masa tsarki. A'a, ana tsarki da ruwan Zamzam. Yoshi kansa Ismail ɗin asali ma ruwan na me wai? Na jego ne. Ruwan jegon annabi ne, kakan annabi. To ka ce ko ruwan Zamzam ba a wanke ba a tsarki da shi, to Ismail kenan ba a yi masa wanka da shi ba? Ba a yi masa tsarki ba? Kai ka kai mata famfas ɗin da ta da haka wannan maganar babu ita. Ya danganta da wadatarka, daidai kuɗinka daidai shagalinka. In kaga za ka iya, bismillah.
Ba da lada.
Kala Abdullahi ɗan Abbas ya ce fasharibat, ta ci gaba da shan wannan ruwa, wa arda'at waladaha, ta ci gaba da rainon ɗanta da shi, tana shayar da shi. Faqala lahal malak, sai mala'ika ya ce da ita la takhafu dai'a, kada ki taɓa tsoron halaka. Duk rintsin da zaki shiga ke baiwa Allah kake tsorata, saboda Allah ya kulla wani sirri a tare da ke. Zakaran da Allah ya nufa da cara ce ke, ko ana ha muzuru ana muzuru ana shaho sai kin kai labari. Muzurucin kan dutse ce ke, da ka karki tsorata. Allah ya kulla wani sirri a tare da ke. Sirrin shine ɗanki da kika haifa ɗin nan kike raino zai haifi wani babban mutum a gaba, kuma zai gina wani ɗaki a nan, kuma zai kafa wani gari mai mahimmanci a nan. Da haka ba wani abu da zai same ki, ba wani abu da zai saba akan wannan ka'ida da Allah ya ɗora. Da haka mala'ika ya bata assurance, kar ki tsorata, kar ki ji tsoron halaka. Ya zo a ruwayar Abi Jaham ya ce la takafi an yanfadal ma'u, kada ki tsorata wannan ruwan ba zai kare ba. Da yaga tana ta ƙoƙarin tara ruwan, ya ce a ki daina tsorata, wannan ruwan ke da matsalar ruwa haihata haihata. Eh, ba Najeriya ba ce, ke da matsalar ruwa kin gama.
Wa fi riwayati Ali ibn al-Wazza, a ruwayar Ali dan Wazza, an Ayyub an al-Fakihi, ya ce la takhafi ala ahli hadha al-wadi zama'an fa innaha aynun yashrabu biha dayfanullahi. Yace kada ki ji tsoron kishirwa kuma daga yau ga duk wanda zai zauna a wannan waje, babu shi babu kishirwa, domin wannan ruwa ne da Allah subhanahu wata'ala ya yi shi ya aje shi dan bakinsa su rinka sha. Har yau kai ma in ka je umara ko ka je aikin haji, bakon Allah ne sai ka sha. An gane ko? To sannan sai mala'ika ya ce da ita fa inna hahuna baitan ko baitun, haƙiƙa ki sani a nan baitallahi akwai ɗakin Allah. Yabni hadha al-gulam wa abuhu, wannan yaro naki da shi da ubansa su za su zo su gina ɗakin. To kaga wannan ya daɗa fitowa da fili cewa ɗakin babu shi. Wasu malaman sun ce akwai shi, ruwan ɗufana ne ya zaizaye shi, domin ruwan ɗufana ya gabaci lokacin Ibrahim. Ruwan ɗufana a zamanin Nuhu aka yi shi. To da haka bayan zamanin Nuhu da aka yi ruwan ɗufana, shi yasa ake kiran Ka'aba da Baitul Atiki. Wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baitil atiqi. Baitul atiq ana nufin yantaccen ɗaki, ana nufin shi kadai ne ɗakin da ruwan ɗufana bai kayar ba a duniya. Amma duk wani ɗaki da ka sani a duniya sai da ɗufana ya rusa shi. Amma Ka'aba ce kawai in ɗufana ya zo sai ya kewaye ta, in ya zo sai ya share ta, sai dai ya rarrage mata ƙarfi, amma bai kai ta ƙasa ba. A wani ƙauli na malaman tarihi kenan. To da haka dai ya ce wannan yaro da babansa su za su gina wannan ɗaki, wanda ɗaki ne na Allah subhanahu wataala mai tarihi. Wa bihi bashara laha bi anna waladaha sayakunu bi iznillahi wa fihi bushra laha. Kai Dr. Abdul Qadir Irfan ya ce a cikin wannan kalma da mala'ika ya gaya wa Nana Hajara akwai albishir da ya mata kan cewa ɗanta zai girma. Domin cewa zai yi gini, ai ba jinjiri ne yake gini ba, wa yake gini? Babban mutum ne. To wannan albishir ne na cewa ɗanki zai girma, wa yakunu inda rabbihi mardiyan, kuma zai zamo mai alfarma a wajen Allah. Domin har Allah ya sa ka aiki ya ce kai masa kaza, wannan ya nuna kana da matsayi. Wa anna Ibrahima sawfa yarji'u, kuma a lokacin ita da Ibrahim ya tafi ta sadakar ba za su sake haɗuwa ba. Ba zamanin waya ba ne ballantana a ce yana kiranta ko suna free call ko suna WhatsApp, ba zamanin wannan ba ne, ta fidda rai. To amma cewa da ɗan da baban za su gina ɗaki ya nuna uban ma zai dawo. Duk in an fahimci wannan a cikin magana akwai shi. To amma sai dai wata hikima ta Ubangiji, Ibrahim bai dawo ya tarar da Hajara da rai ba. Bayan tasawar Ismail ba da dadewa ba Hajara ta rasu. Amma duk da haka Ibrahim dai ya dawo kamar yadda za mu ji. Wa inna Allah la yudayyi'u ahlahu, kuma Allah ba zai tozarta ma'abutan wannan ɗaki ba. Wa kana albaitu murtafi'an min al-ardi, a lokacin ɗakin ko wajen da za a yi ɗakin ɗan tudu ne yayi bisa, ba normal ƙasa bace ba. Karrabiya, kamar wani tsandauri ko Jigawa, wani ɗan waje mai tudu haka. Ta'atihi suyulu, ambaliya ta ruwa takan zo ta gogi gefensa ta wuce. Fa ta'khudhu an yaminihi wa shimalihi, ta bi damansa ko hagunsa. Fa kanat kadhalika, Hajara ta ci gaba da rayuwa irin haka a wannan yanayi. An gane ko? To shine a nan malamai suka ce a nan akwai ishara kan cewa Hajara abincinta da abin shanta shine ruwan Zamzam. Domin wadin ne gairi zai zar'in, waje ne wanda ko shuka babu, kar ka ɗauka tana cin 'ya'yan dabino ko mangwaro ko kaza, ba komai. Zamzam kaɗai shi take da shi, shine abinci, shine abin sha. Da haka daga nan ne aka samo cewa ruwan Zamzam yana aiki na abinci kuma ya aiki na ruwa. Hatta marrat bihim rufqatun min Jurhumin, ana tsaka da haka sai ga wasu karabka ayarin matafiya fatauci 'yan kabilar Jurhum suka zo wucewa ta wajen. To ita kabilar Jurhum kabila ce mai tarihi. Asalin Jurhum ɗin sunan kakan kabilan ne, shine Ibnu Qahtan, Ibnu Amir, Ibnu Shalikh, Ibnu Arfashakh ko Arfashad, Ibnu Sam, Ibnu Nuh. Ɗaya ne daga cikin jikokin Annabi Nuhu ta hanyar ɗansa Samu, shi Jurhumu. An gane ko? To kuma Allah ya masa albarka, ya yi ‘'ya'ya da yawa, har ma a ƙarƙashin ‘'ya'yansa aka samu babbar ƙabila ake kiran ƙabilar da sunansa. Ƙabilar asalinta a ƙasar Yaman take, maƙociyar Makka. Wannan ya nuna a asalin tarihi Yaman ta fi Makka daɗewa, amma boda ce da su, kamar Najeriya ce da Nijar. Boda ce da su, daga Yaman ana shiga Saudiya a ƙar. Boda ce da su, kamar ɗan Nijar ne ya shigo Najeriya ko ɗan Najeriya shiga Nijar. To amma a asalin tarihi Yaman ta fi Saudi Arabia daɗewa, ta fi ta tarihi.
Yaman a nan aka yi annabi Hudu da Adawa. Wa zkur akha adin idh anzara qaumahu bil Ahqaf. Ahqaf din a cikin Yaman take. Anan aka yi Shu'aibu. To da haka mutanen Yaman sun fi mutanen Saudiya dadewa. Amma kuma duk da haka ƙasar Saudiya ta fi Yaman mai albarka. Albarka. To da haka su 'yan ƙabilar Jurhum daga Yaman suke. Sai suka zo wucewa ta gefen ɗakin Ka'aba. Au ahlu baitin min Jurhumin, ko kuma ba dukan 'yan ƙabilar Jurhum ɗin ba, 'yan wasu gidaje daga cikin 'yan ƙabilar Jurhum. A cikin Fathul Bari, ruwayar Ada'u ɗan Sa'ib ya ce wa kanat Jurhumu yawma izin biwadin qaribin min Makka. Su Jurhum ɗin a wannan rana ko a wannan lokaci suna wani kwari kusa da Makka, shine dai inda Yaman take a yau kenan. Muqbilina min tariqi Kuda'a, suka taho ta hanyar Kada'a. Kada'a sunan wata hanya ce daga cikin hanyoyi da ake shiga garin Makka. Shine Dr. Abdulkadir Irfan ya ce wa Kada'a mawdi'un qaribun min Makka. Ita Kada'a din hanya ce ko waje ne kusa da shiga Makka. To da haka su 'yan kabilar Jurhum sun taho daga inda suke sai suka zo Kada'a, fa nazalu, sai suka sauka a nan fi asfali Makka, a dab da inda Makka take gefe. Fara'au da'iran a'ifan, sai suka ga wani tsuntsu mai shawagi akan ruwa. Kun san mutanen da suna gane waje akwai ruwa ta hanyar wasu tsuntsaye. Akwai tsuntsayen da masana daji sun sani duk inda kaga tsuntsu ruwa ne to a wajen akwai ruwa, dan shi baya zama sai a waje mai ruwa. Daga ciki akwai hankaka. Duk inda kake tafiya a daji kaga hankaka yana shawagi to akwai ruwa a wajen, saboda shi hankaka dan fadama ne. Kamar angulu, duk inda kaga angulu tana shawagi a sama akwai me? Ko mushe ko bola ko ta ƙazanta, ita 'yar wannan wajen ce. To daka lokacin da Allah subhanahu wataala bai ba da ilimin muka na binciken sanin abin da ke cikin ƙasa ba, sai Allah ya bawa mutanen da wasu tsuntsaye da suke nuna musu waɗansu abubuwa na sirrin ƙasa. To da haka mutanen Jurhum sai suka hangi wani tsuntsu yana ta shawagi a wajen da Ka'aba take a yau. Kuma shi wannan tsuntsun yana daga cikin irin tsuntsayen da in dai kaga suna shawagi a waje to akwai ruwa. Fakalu, sai suka ce da junansu, inna hadha ta'ira, lalle wannan tsuntsu da kuke gani kamar yadda muka sani iyaye da kakanni, la yaduru ala ma'in, duk inda kaga yana kewaye to wajen akwai ruwa. La ahaduna bi hadha alwadi wa ma fihi ma'un, amma fa ba mu daɗe da rabuwa da wannan wajen ba kuma mun san babu ruwa a wajen. To amma dai a dai duba a gani, rashin jini rashin tsagawa. Fa arsalu jaryan aw jaryaini, sai suka tura madugu ɗaya ko biyu. In ka ji an ce madugu, wanda Bahaushe yake cewa uban tafiya, mutanen da in za su yi tafiya akwai abin da suke kira da jaryu a Larabci, da Hausa a ce madugu, shine abin da Bature ke cewa escort. Mutumin da zai tafi tafiya mai nisa gaba ya gano akwai matsala, an gane ko? Wanda zaka ga akwai su a gaba akwai su a ina? A baya, su ne escort da yaren Turanci, da Larabci jaryu, da Hausa madugu. To da haka sai suka tura madugu ɗaya ko madugu biyu su je su gano musu shin akwai wani abu mai kama da ruwa a wajen. Fa izahum bil ma'i, waɗannan madugai suna zuwa sai suka tarar ga ruwa. Faraja'u, sai suka dawo, fa akhbaruhum bil ma'i, suka ba su labari ai wajen an samu ruwa. To mutanen da duk inda ruwa yake nan suke kafa gari saboda wahalar ruwa. A da duk inda kaga gari yake a yau, in dai gari ne tsoho mai tarihi tun tale-tale, to zaka samu ruwa ne ya jawo mutanen wajen suka zo suka kafa gari a wajen. In suka zauna waje ko babu ruwa a wajen za su tashi. In suka zauna a waje ko da ruwa, in ruwan ya ƙare za su bar shi, saboda ruwa ba yadda za a yi mai rai ya rayu babu shi. To da haka inda yake kawai a nan kake. To da haka da aka samu ruwa a gefen Ka'aba, ruwan nan na Zamzam na Hajara, 'yan ƙabilar Jurhum suka ji labari, fa aqbalu, sai suka taho. Wa umma Isma'ila indal ma'i, suna zuwa suka tarar da mace ce a wajen ruwan, ita ce Nana Hajara mahaifiyar Isma'il. Faqalu, sai suka ce da ita, a ta'azanina lana an nanzila indaki, baiwar Allah kin yadda mu zo mu zauna tare da ke? Ma'ana wannan ya nuna maka mutane ne masu hankali, ba masu ƙarfa ƙarfa ba. Inda wasu ne suna da ƙarfi suna da isa sa ma saurari mace, amma duk da haka sai da suka nemi izinin ta, kin yadda mu zo mu zauna? Ƙala, sai ta ce na'am na yadda, walakin la haqqa lakum fil ma'i. To amma ku sani ruwa fa ba naku ba ne, ruwa nawa ne, ku zuwo ne, sai abin da na ga dama na baku, in na ga dama in baku kyauta, in na ga dama in siyar. Suka ce duk mun yadda, ai da hanau gwandaman nau.
To malamai suka ce wannan shi ma ya nuna jarumtakar uwar Ismail. A irin wannan lokaci da ake kisan ƙare dangi, ake sayar da bayi, ake kaza, ake kaza, ai abu ne mai sauƙi su murƙushe ta su ƙwace ruwan. Su kuma su nuna karamci, ba su yi mata ƙarfa ƙarfa ba, ita kuma ta nuna jarumtaka. Bata karaya ba, ta ce na yadda ku zo mu zauna tare, amma ku sani ruwa ba naku ba ne, ruwa nawa ne. Malamai suka ce wannan ya nuna ana mallakar ruwa. Kada wani ya zo ya ce maka ai ruwa na Allah ne. Ka ji mutumin banza. Wanda ya faɗi wannan maganar banza ce, so yake kawo hayaniya da hatsaniya. Ruwa an ji na Allah ne, amma yo me ma ba na Allah ba? Ai kai ma din na Allah ne. Amma ai da Allah ya halitta komai kuma ya arawa mutane. Gidanka ba na Allah ba ne? To amma yanzu wani sai ya shigo ya ce maka ai gida na Allah ne, ai duk ƙasa ma ta Allah ce, ai duk wuri ma na Allah ne. To duk mutumin da kaga ya fara haka hayaniya yake so ya kawo, bai da hujja, shirme yake so ya yi da shiririta da kawo fitina. Amma ruwa na Allah ne, amma wanda ya haƙa rijiyar mallakarsa ne. Tun a zamanin annabawa ana sai da ruwa. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kowa ya san rijiyar abin nan Ruma, bi'ir Ruma, rijiya ce ta Bayahudi. Manzo Allah shine shugaba a Madina, da sojoji da 'yan sanda da kowa nasa ne, yana da dama ya ce ku je ku ƙwace mana. Amma da yake tasa ce yana sayarwa ya rinka yanga, manzo Allah sai dai rarrashi ya ce a samu wanda zai je ya sai mana. To da haka ruwa ana mallakarsa, duk wanda ya haƙa ruwa ko ya kula da shi to wannan mallakarsa ce. An gane ko? Ƙalu sai suka ce na'am mun yadda. Qala ibn Abbas, mai ba da labari Abdullahi dan Abbas ya ce qala annabiyu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da mu da yake ba mu labarin da ya zo nan gaba, sai ce fa alfa zalika umma Isma'ila, hakan sai ya dace da cewa ita uwar Isma'il. Kalmar fa alfa daga allafa ne yu'allifu, bi ma'ana jama'a yajma'u. Huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim. Daka hakan sai ya dace, abin da Bahaushe yake cewa faɗuwa ta zo daidai da zama. Lokacin da suka nemi izininta hakan yayi mata daɗi. Wahiya tuhibbul unsa, domin ita ma daman ba ta son zaman kadaici, mace ce wacce take tana son zama a cikin mutane, tana son ɗebe haso, tana son ta ji motsin wani kusa da ita. Ina fata an gane. To kaga daman za ni ce ta tadda mu je mu. Fa nazalu, sai suka zo suka zauna tare da ita suka sauka. Fa arsalu ila ahlihim, ƙarshe sai suka tura ƙauyukansu a kwaso musu sauran matansu da sauran kayansu. Fa nazalu ma'ahum, sai suka taho suka tare tare da su. Hatta idza kanu biha ahla abiyatin minhum, har sai da aka samu wasu gidaje na 'yan kabilar Jurhum suka tashi tare da Nana Hajara suka ci gaba da rayuwa a wannan waje. Wa shabbal gulamu, a haka Isma'il ya tashi, a wannan yanayi ya tashi, a wannan society Isma'il ya tashi. Isma'il an kawo shi ne daga ƙasar Iraki. Babansa yana da yare, Annabi Ibrahim yana da yare, yarensa shine Kan'an. Annabi Ibrahim ɗan Babila ne, Babila a Iraki take. Wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Marut. Babylon wanda Turawa suke faɗa, Babylon gari ne mai tarihi, shine mahaifar Ibrahim, a can ya tashi. To mutanen wajen suna da yare, sunan yaren Kan'an, ba Larabawa ba ne. Haka Ibrahim bai iya Larabci ba, Hajar bata iya Larabci ba, amma gashi sun haifi ɗa ya tashi cikin Larabawa, shi kuma zai koyi Larabci. Ismail Larabci ko yayi, ba yaren babansa ba ne, ba yaren babansa ba ne. Da haka wa shabbal gulamu, yaro ya tashi a nan, wa ta'allama al-arabiyya, sai ya koyi Larabci. Da haka Ismail koyan Larabci yayi. To ƙarƙashin wannan gabar cewa Ismail ya koyi Larabci, Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce fihi ish'arun bi anna lisana ummihi wa abihi lam yakun arabiyyan. Wannan yana nuna cewa ba yaran babansa da yaran babansa ba Larabcin ba ne ba, domin in yaran babansa da babansa ne ba za a ce ya koya ba. Yanzu kai dan Hausa a ce ka koyi Hausa? Saboda yaran babanka ne, yaran babanka ne, haka ka tashi ka ji ana yi, ba a cewa ka koya. Duk yaran da ka ji an ce wane ya koya to ba na iyayensa ba ne, shigogo ne shi a yaran. To sannan Ibn Hajar ya ci gaba da cewa wa fihi tad'ifun, cikin wannan magana wacce ta zo a cikin hadisi muttafaqun alaihi Bukhari da Muslim akwai raunatawa li qawli man rawa, ga maganar waɗanda suka rawaito annahu awwalu man takallama bil arabiyya, wai Isma'il shine farkon wanda ya fara larabci a duniya. A'a, Isma'il shi ma koyan larabci yayi, kan Isma'il akwai larabawa. An gane ko? Wa qad waqa dhalika min hadith Ibn Abbas. Ibn Hajar ya ce ƙwarai wannan magana ta cewa Isma'il shi ya fara larabci Ta zo a hadisin Ibn Abbas inda al-Hakim fil Mustadraki, wajen Imam al-Hakim cikin Mustadrak, bi lafzi, da lafazin awwalu man nataqa bil arabiyyati Isma'il, farkon wanda ya fara yaren larabci shine Annabi Isma'il. Wannan hadisi yana cikin Mustadrak na Imam al-Hakim, kuma ruwaya ce zuwa ga Abdullahi dan Abbas, kuma ruwaya ce ingantacciya. To amma ya za mu yi mu ɗauki hadisin mu fahimce shi ba tare da ya ci karo da wannan namu ba? Sai Ibn Hajar ya sake cewa wa rawa Zubairu ibn Bakkarin fin Nasab, Zubairu dan Bakkar ya rawaito a cikin littafin An-Nasab min hadisi Ali bi isnadin hasan, hadisin Sayyidina Ali shi kuma da sanadi mai kyau. Kala ya ce awwalu man fataqa Allahu lisanahu bil arabiyyati al mubayyina Isma'ilu, farkon wanda Allah ya buɗi bakinsa da larabci mai fasaha shine Ibrahim a Isma'il. Da akwai larabcin, amma larabcin da ba fasaha. Shi larabcin da Ismail yake yi ba ordinary larabci ba ne, kamar ka ce turanci ne da broken English, pidgin English. Yanzu duk yawancin ƙabilun Najeriya suna turanci, amma mai kyan? To idan aka samu ɗansu wanda ya iya mai kyan, sai a ce farkon wanda ya fara turanci, ana nufin turanci mai kyan. Ismail ya ana larabci kafin Ismail, amma gargaliya ko ammiya ko larabcin kasuwar kurmi, amma larabci mai kyau na ƙur'ani na littafi, to Ismail ne ya fara yinsa. Kuma har yau in ka je wajen Laraba ba kowa ke iya yinsa ba. Yaso da dama idan kana larabci mai kyau a Sudan, sai su ce da kai sadaqallahu azim, wai su ɗauka ƙur'ani ka karanta. Balarabe ma baya jin larabci mai kyau. Ko kuma a ƙauye wani sai ya ce ya da kalamu nasal Khartoum, mana wannan yaren 'yan binni ne, mu a ƙauye ba a yi mana shi. To da haka larabcin da Ismail ya yi mai kyan, ba wannan yana nufin cewa shine farkon balarabe ba. Kafin shi akwai larabawa, amma gama garin larabci suke yi. Ina fata an gane. To shine a nan Ibn Hajar da kansa ya ce wa bi hadzal qaid yujma'u bainal khabaraini, da wannan kaidi ne za a hada tsakanin hadisan guda biyu ba a samu tufka da warwara ba. Fatakunu awwaliyatu fi zalika bi hasbi ziyadati fil bayani. Abinda ake nufi farkon Ismail da larabci mai bayani, mai fasaha, wanda da shi Qur'ani ya sauka, grammar din, grammatic one din. Amma wancan broken one din, pidgin one din, to ana yin sa tun kafin Isma'ila. Wa anfasahum, kuma Isma'il ya tashi ya zama bardi a cikin Larabawa, ya zama fitaccen yaro, ba ma irin 'ya'yan sauran Larabawa ba. To ana nuna mun lokaci yayi, kuma hadisin yana da tsawo ko? Insha Allah sai mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ba da lada.